Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Matsalolin masu satar fasaha da kuma barayin zaune matsala ce wadda ta addabi wannan masana'anta ta Kannywood sama da shekaru da dama. A kullum kuma masu ruwa da tsaki a cikin wannan harka na ƙoƙarin nemo mafita da kuma haƙoƙinsu ta kowane ɓangare a hukumance da kuma da jikinsu da kuma sabbin dabaru su ma da za su iya fitowa da shi domin daƙilewa. A cikin wannan shiri a yau za mu tattauna da ire-iren waɗannan membobi na kwamiti da aka kafa na musamman wanda zai daƙile irin waɗancan ayyuka na waɗancan ɓata gari, haka zalika kuma da samo sabbin hanyoyi waɗanda za su zama cewa dabaru ne waɗanda za su bunƙasa wannan masana'anta da kuma abubuwan da take gudanarwa. Masu kallo, ina muku marhabin lale da babban baƙonmu, ɗaya daga cikin mamba na wannan kwamiti, Hafizu Bello, wanda mai bada umarni ne kuma ɗaya daga cikin masu wannan ƙaraji ne domin nemo wannan masana'anta mafita. Darakta, barka da zuwa. Salamu alaikum. Bismillah. To, al'amura dai ana ta ganin yadda kuke ta ƙoƙarin ci gaba da zaƙulo hanyoyi na dabaru da za ku inganta masana'antar. Kowa ya san 'yan cikin shekarun nan ta masana'antar tana cikin ha'ula'i, kuma musamman da kuma annobar masu ɓarayin zaune, masu satar fasaha na ƙasa da kuma waɗanda suke yanar gizo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Izuwa yanzu menene babban maƙasudin kafa kwamitin, kuma wane nasarori kuka fara hangowa za a cimma?
Jama'a, salamu alaikum. Gaskiya babban nasarar wannan kwamitin shine mutanen da suke cikin kwamitin, shine babban nasararsa.
Mutanen ma da suka gina kwamitin suke zama suna ciki.
Eh, yauwa. Wannan kwamitin gaskiya hukumar tace fina-finai ta kafa shi.
To,
Jagoranci mai girma Ismail Na'abba Afakallahu shine babban sakatare na hukumar tace fina-finai.
babban sakatare.
To shine kafa wannan kwamitin. To wajen kafa kwamitin ma an samu matsaloli kala-kala.
To,
Shi kansa chairman na kwamitin ya ce ba zai karɓa ba.
wane kenan?
Shi Alhaji Hamisu Iyantama.
To, masha Allahu.
Daga baya dai aka convince ɗinsa ya zo ya karɓa. Abin da sa ya zo ya ce ba zai karɓa ba saboda shi ka san abin da ya faɗa shine baya so a zo a fara abu kuma a zo a ce an dakatar da wannan abun.
Kowa ya san shi daman shi kaifi ɗaya ne.
Eh, kaifi ɗaya ne. To kuma ka san major problem ɗin Kannywood kenan tun wuri abin da ya faru ita harkar sana'a fina-finai. Daga zara an zo an fara abu sai zo a daina shi.
Za a ɗauko abu tiryan-tiryan kamar da gaske sai kuma ka ga abin.
Tiriyan tiriyan sai a daina shi. Sai kuma ya kasance in ka duba kowa so yake da shi ne shugaba.
To,
Amma ba business ɗin ake kalla ba, ba Kannywood ɗin ake kalla ba.
ba kishi ba ne yake sa ya zama kowa na kwaɗayin ya jagoranci abin, ko kuma ana tunanin akwai abin da za a samu ne.
Eh, yauwa mu kowa mu kamar individual mutane ne za a samu. Kuma individual mutane ne ya fi so ninanci, ai ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza.
To, kowa yana so ya ɗauke credit.
Yauwa, credit. To shine abin. To aka zo aka samu sai ya ce to shi kenan shi na so mai girma executive director shi zai zaɓo mambobinsa. To daga baya dai aka zawo ita gwamnati ta kawo mambobi, shi ma aka kawo, ya kawo, aka kawo sakatare, aka samu dai problem here and there.
Matsaloli.
Matsaloli wanda har kotu ma aka kai shi, aka kai kwamitin ƙara kotu, hukumar tace fina-finai.
Ha! Su wa kenan suke ƙorafi har suka kai kotu?
Irin abu ne internal abu ne.
Abu ne na cikin gida naku na masana'antar ko kuma waɗanda suke tunanin cewa abin zai aiki a kansu?
Eh, na cikin gida. Eh, namu, eh, na a na cikin gida ne. A na cikin gida ne. To duk dai wannan abin dai an samu dai yanzu an sasanta, duk an fuskanci juna, duk wannan abin ya riga ya shige.
To, su halaccin aikin da aka ce kwamitin zai gudanar suke ganin ba su da doka ba ta ba su damar su yi ba, ko kuma a'a abu ne na ninancin ne ya janyo suka kai?
Yauwa, to duk wannan abubuwan ne duk su suka jawo. Kai dai ɗan Kannywood ka san dai problem.
To,
To bayan duk wannan a magana ta zo ta riga ta shige, to daga baya kuma shi chairman ɗin sai ya zo ya ƙara sababbin membobi. Ka gani ma kamar ni lokacin aka na farko ka ga bana ciki.
Ba ka ciki.
Eh, sai ya
Wato wataƙila shi ya zauna ya nazarin ire-iren waɗanda yake ganin cewa tafiyar za ta yi kyau, ya janyo su.
yauwa, yauwa, yauwa. Kuma ka san kuma yana da damar.
Daman yana da damar ne ko bai da damar?
Kuma ka san dama kuma dama a aikace in dai ana so abu yayi kyau in aka ba mutum shugaba to ya kamata a bashi ya zaƙulo mutane.
To,
Amma aka je a sa mutane kowa zai zo da irin nasa tunanin da irin abubuwa sai ga abin ya lalace. To duk dai wannan magana ta riga ta shige. To da aka zo aka zauna ya zaɓo ya ɗauko Mika'il
Mika'ila Ibn Hassan Gidigo.
Ibn Hassan, shine sakatarensa, sai ya ɗauko kuma Baba Ƙarami Sani Abdullahi sai ya bashi chairman na ɓangaren kwamiti na Piracy.
Abdullahi Sani Abdullahi. To, Masu satar fasaha.
Fasaha, tunda kaga dama shi ya san wannan department ɗin sosai.
Daman su sun daɗe suna ta wannan yaƙe-yaƙen akan abu.
To haka kuma mu ka ɗauko ni, aka ɗauko ni, aka bani treasurer wa ɓangaren ajiye kuɗi.
Ajiye kuɗi.
Eh.
Kai daman kowa san ka ya san ka da tsantseni.
Eh, tsantseni ba gaskiya ne.
Yauwa, wato kowa wanda kaga abu bisa abin da ake ganin ya goge a ɓangaren kenan.
Ya goge, Yauwa. To haka dai aka sa dai a cikin abin namu da aka kuma ɗauko Falalu Ɗaurayi, Sarkin Yaƙi.
To masha Allah.
Shi kuma ya mai mu'amala da masu sinimomi gabaki ɗaya.
Masha Allah, saboda tattaunawa da sulhu.
Tunda kana ma shi Kuma dama ka san shi daman ya iya wannan abun, yawon gidan sinimomi da komai da komai. Sai a kira shi ma aka co-opting nasa.
Aka shigo da shi ciki.
Da akwai Hazail ma, shi kuma da yake na da ƙaton waje, shi ma ya ba mu wajen sa muka zo dai duk aka tsara wannan abubuwa.
Masha Allah.
To mun zo mun fara, an samu nasara mai ƙarfi.
Kamar guda nawa?
Yawwa, nasarar da aka samu shine lamba 1, nasarar da aka samu shi wanda wannan kwamitin ya samu, mun samu Marhaba Sinima.
An samo Marhaba.
Marhaba Cinema. To Marhaba Cinema da aka samu, sai aka ba mu ita mai trial.
Ai gwaji kenan.
Na kwana 3.
To.
To shi kuma kasan jajircewa da shi chairman namu, shi ya ce shi bai yadda ba, sai dai aka ba mana kwana 10.
Masha Allah.
Wanda mun yi da sallah, an ga irin wannan ɗin zuwa dawo da abubuwan da ya faru.
Kuma ita wajen shekara nawa kenan tana rufe?
Shekara ta 9 a rufe.
Shekara 9 a rufe.
Aka zo aka buɗe ta.
Wannan kwamiti ya zo ya nema aka buɗe ta.
Aka buɗe ta. Sannan kuma wannan kwamitin kuma again sai ana so za a zauna ma da mai sinima ma, muna so a mai ita guda 4. Irin kamar inda film house take.
Ita. Ta zamani kenan.
Ta zamani, a mai Yau, 4.
A kasa ta gida 4.
To bayan wannan kuma again an zo an ƙara samun wata nasara again, yanzu da akwai sinimomi a jihar Kano da gidajen kallo su ma da ake da su.
Akwai su.
To akwai sinimomi.
Ai kusan duk za a ce a rufe suke ko wasu suna yi?
Akwai a buɗe suke, to amma ka san abin ne duk yawanci ai ya jajja baya. In ka duba duk yawanci sinima yawanci sun fi samun kuɗi da bal. Kuma in ka duba da Amma in ka duba da lokacin muke nuna fina-finai a shekarun baya, ai fim na Hausa za a haska su a ce da Allah za a yi ɗan bal ma ɗan ɗaga masa ƙafa.
Ƙwarai da gaske. Duk an koma ana nuna bal, bala
Ko ba gasa kaga zamani kenan.
Ana samun haka zamani ba?
Zamani, kaga zamani abin ya canja. To yanzu abin da muke so shine yanzu mun ƙara zama da su masu gidajen sinimun gaba ɗaya su 9.
To.
Ƙarƙashin dai hukuma ta ce fina-finai ta kira mana su, muka zo muka zauna, aka zo ya za yi agreement ɗin a fara haska fina-finai yanzu a sinima. Tunda yanzu ba a sakin fina-finai a kasuwa. Tunda kuma duk duniya ko ina a dama a sinima ake haska fim kafin ya fito kasuwa.
Ka fito kasuwa inda mutane za su je su abin.
Kuma yanzu kuma kasuwa yanzu a duniya mai kaga yanzu duk CD na DVD yanzu duk yawanci babu su. Dai an kuma duk komai kuma online and abubuwa kuma gaba ɗaya. To yanzu shikenan, yanzu wannan muka samu mun kira masu sinima yanzu gaba ki ɗaya, an zauna da su, za mu rubuta wannan memorandum of understanding.
Wata yarjejeniya ta fahimta.
Yarjejeniya tsakanin mu kwamitin da su da kuma gwamnati ta shaida. Sai kuma a fara haska fina-finai, duk fim ɗin da zai fita yanzu sai an fara kashe wannan sinimomin, sai a zo a sake shi abubuwa. Sannan kuma again wannan kwamitin kuma ƙarƙashin shi wannan Alhaji Hamisu Lamido Iyayen Tama ya kawo wani kuma wani platform na online platform da ya ƙara kawowa. Wanda shi ma na kwamitin na Kano Distribution kuma wannan ne. In aka zo in ka gama da sinima kuma sai ka zo kuma ka sa wa fim akan wannan online ɗin.
Tunda akwai miliyoyin mutane yanzu a yanar gizo da suke ta'ammali da ita.
Yanar gizo In ka kalla, in kana kallo, in ai bi kai wannan mai fim za a biya ai. Kuma shi dai kwamitin zai kasance ya dan ba mu dan abu kaɗan ne, saboda in producer ya arziki ai gaba ki ɗaya masana'antar ta arziki.
Oh, to, to. To.
Amma bai ba kasance shi platform ne mai arziki ba kuma producer ba sa arziki. In ba ka ba producer kuɗi ya je fi mai quality ba, ya za a yi maintaining wajen, ya za a yi cinema? Kasan da haka ake yi, sai ga wani mutum a zaune sai zauna sai ya matse kuɗin, sai ba kuɗi kaɗan.
Gaskiya ne.
Duk wannan abun duk yana ɗaya daga cikin problem.
To, alhamdulillah.
Amma yanzu alal misali muka matse, yanzu alal misali a cikin kuɗi naira 100,000 ne, kwamiti ya ɗau naira 5,000.
Babu laifi an samu.
Kaga an ka ba producer 95,000.
To alhamdulillah, bari mu je mu ga yanayin inda al'amuran suke.
To ai zai je ya fi mai kyau.
Masu kallo, za mu je mu ga bayan fage yadda al'amuran suke kasancewa tare da Hauwa Ibrahim Yunusa. Kun ga yadda muka ɗebo tattaunawa da mai ba da umarni Hafiz Bello, ɗaya daga cikin mambobi na wannan kwamitin masu neman wannan masana'anta mafita. Daga bisani za mu tafi hutu, idan muka dawo kuma za mu ɗora a wannan tattaunawar tamu a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki na kundin Kannywood.
Masu kallon mu, a yau muna unguwan Hotoro a nan Ahmad Musa Fitness Center domin ɗauko movie premiere ɗin nan na fim Takaddama. Shi dai wannan fim na Takaddama ya zo muku ne daga kamfanin JS Inuwa, a inda Alhaji Sheshe ya kasance producer, sannan kuma Ali Gumzak ya kasance director.
A gaskiya na daɗe ban ga fim ɗin da na ga yayi ma'ana a cikin wannan irin wannan fim ɗin ba. Saboda ko an yi nuna wa iyaye laifinsu. Mu daman a kullum muna so a rinƙa nuna mana laifin iyaye don mu rinƙa gyarawa.
Abin da zan ce game da fim ɗin Takaddama yau da na kalla, a wani abu ne wanda ba za a zace shi daga bakina ba, saboda a yadda aka koma aka juya akalar fina-finai zuwa sinima, gaskiya sun yi ƙoƙari matuƙa. Kuma yadda aka samu ƙarancin faɗakarwa a fina-finai, wannan ya zo da faɗakarwa. Tunda yanzu wani zamani muke wanda 'ya'ya suna nema su rinjayi iyaye saboda soyayya. So na yi mamakin saƙon, saƙon ya isa kuma ya yi, kuma na tabbata za a samu faɗakarwa. Dama mutanen gari ƙalubalenmu shine kullum suna cewa soyayya ake ta yi. So wannan ba ma soyayya gudan ba mace ma kusan in ce. To gaskiya sun yi ƙoƙari matuƙa, ya yi kyau fim ɗin.
Akwai wani scene da aka yi na club. A wannan scene ɗin da aka yi na club ɗin, gaskiya ya kamata a ce ya zo a bayan scene ɗin da yake gabansa. Saboda scene ɗin club ɗin ya ce, ka ce kwana 4, bayan kwana 4 rabuwanmu da shi, a jikin rubutu kuma sai aka rubuta sati ɗaya. To wannan kawai gyara ne kawai. Eh, wannan rubutu ne, ba wani abu ne, zai iya gyaruwa.
Kotun da ta yanke hukunci a ƙarshe wace kotu ce? Shari'a court ce ko kuma a'a high court ce? Idan kun kai shi ne gaban alƙali domin ya nuna cewar an yanke masa hukunci, to a ƙarshe kuma shari'a court aka nuna, kuma high court aka nuna mana da lauyoyi a cikin kotu, amma kuma ƙarshe shari'a court aka zo ake karanta masa abubuwan da suka shafa. So a nan akwai ɗan matsalar consultancy da ba a yi ba.
A gaskiya fim ya burge ni. Irin wannan cigaba muke da ma industry. As time goes on muna samun wannan cigaban, nan da shekaru masu zuwa industry za ta ba da mamaki. So wannan fim sako ne, shine irin har abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu da ma sauran ƙasashen duniya wanda ba ci gaba, shine abubuwan da yake faruwa.
Wanda su iya gyarawa shine da akwai repetition, too much repetition of dialogue. Duk abin da aka ce an riga an gan shi, mai kallo ya gan shi, to bai kamata kuma abu a ƙara faɗansa da baki ba. Especially wajen kotun nan da wajen waya, ta kamata sai yanke wani abubuwa. Na biyu, da kusa inda boom mic yake fitowa wajen Ali da mata, ya kamata a yanke shi a rage. Na uku, da akwai inda aka samu problem na magana, ya kamata a je a yi dubbing na ADR. Sai kuma dan minor minor problem shine za su observation, amma generally gaskiya film din is great, yayi kyau sosai da sosai.
Inda Momo yake nadama cewa abin da ya faru ga shi babansa bai koya masa ba, sannan kuma wasu guraren a fuskansa baya nuna cewa nadamar ta fito sosai, saboda mixed feelings ya kamata shi Momo ya nuna a ji tausayinsa, sannan kuma wasu su ce masa to Allah ya ƙara, saboda shi mixed feelings yana tafiya da abu guda biyu ne, wasu su ji tausayinsa, wasu kuma su ce ba su ji tausayinsa ba, saboda a wannan lokacin yake nadama cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Sannan kuma lokacin da aka buge shi bawan Allah nan, da aka kaɗe shi, motan ta nuna cewa an buge shi ne daga nan wajen cikinsa zuwa ƙasa. To sai kuma aka nuna cewa fuskansa jini ya nuna sosai. To irin wannan in dai mota ta taka mutum fa in speed a kai, to dole kan ya fashe. Abu biyu ne, ko kan ya fashe ko ya dagargaje. So na san dai an yi ƙoƙari, yana ƙoƙari ne sending ɗin wani message ne wajen technicality aspect, mu mun san wannan. So amma ni a nawa tunanin daraktan ya kula idan zai irin wannan abin next. Amma gaskiya producer, director sun yi ƙoƙari sosai. Sannan at times cinematographer ɗin ya daina rage hasken kyamara yana ƙarawa inda ana cikin shooting. To ya kamata a lura a wajen post production irin wannan dai ana ɗanyi, babu wanda baya yi in dai cinematographer ne, in ya ga hotonsa ya yi duhu zai ɗan ƙara haske.
Alhamdulillahi, na zo daga Kaduna kuma na kalli fim, fim ya ƙayatar da ni. Gefen da ya fi ƙayatar da ni shine yadda aka ɗauki tarbiyya da muhimmanci, wanda a halin da muke ciki a ƙasar nan yanzu lalacewa tarbiyya muke tsinta kanmu da kuma shaye-shaye, wanda kuma abin da fim ɗin yake nuna. Sannan kuma duk uban da ya nuna cewa ya fi mai da ɗansa ko kuma rayuwarsa da dukiyarsa muhimmanci, to lalle lalle a ƙarshe zai ga abin da zai biyo baya. To alhamdulillah, wannan saƙon na tarbiyya ne ya kuma burge ni.
To masu kallon mu, kamar da masu magana suka ce ƙarshen tuka cikin tik, to haka yake, domin kuwa a nan muka kawo ƙarshen shirin nan na Takaddama. Kamar yadda kuka gani a farko, an nuno masana da yawa suna kallon wannan fim ɗin, sannan sun ba da hankalinsu don ganin cewa sun fahimci komai da ke tattare da wannan fim ɗin.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki da yake zo muku a jerin shirye-shiryen Kundin Kannywood. A tare da ni akwai Hafizu Bello, ɗaya daga cikin fitattun masu ba da umarni a masana'antar Kannywood, kuma mamba a sabon kwamitin gudanarwa wanda yake nemo hanyoyin da zai magance matsalolin da suke faruwa domin neman mafita da bunƙasa kasuwanci. Barkamu da dawowa. Masha Allah. A yanzu kuma muna jiran babban baƙonmu, ka san zai shigo. Ɗaya daga cikin mambobin, Abdullahi Sani Abdullahi.
Chairman ina ne.
Eh, chairman ne ma gaba ɗaya.
Chairman ne.
To, salamu alaikum. Barka da zuwa. Alhamdulillah, dan gyara, bismillah. Masha Allah. Wato an duk inda ka ga ingarma, to ai ka san katafila ne. Sun daɗe suna ƙoƙarin mutsike masu yaƙi da satar fasaha. Ko ba ka ba, 'yan farisi?
Ya kama wani haɗin haɗa jikin bango.
Har da yaɗa da jikin bango. To, alhamdulillah. Abdullahi, kun daɗe gashi kana ɗaya daga cikin waɗannan membobi na kwamiti ɗin. Ko ba haka ba? Idan da za ka yi mana bayani sosai yadda ya kamata, wane nasarori kake ganin an samu, ko kuma ta waɗanne hanyoyi kake ganin cewa za ku daƙile wannan satar fasaha, ganin cewa kai ne shugaban kwamitin yaƙi da masu satar fasaha?
To, alhamdulillahi, auzu billahi bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato Malam Aminu, da farko dai ina so miƙa godiya ga hukumar tace fina-finai da ta yi wani hange na cewar mu in muka ce za mu yi a kan kanmu ba za mu iya Ya kamata gwamnati ta shigo, domin gwamnati ta take kirarin cewa tana yunkurin ta ba da aikin yi.
Ba za a iya ba.
Mu kuma mun faɗa a gurare da yawa, babu wata industry ko wata masana'anta da za ta ɗaga hannu ta ce ta fi masana'antar fim ba da aikin yi, za mu lankwasa. Ganin cewar yadda muke watan taimakawa yara na ƙasa da kuma wanda shekarunsu ya kai har da tsofaffi. To amma matsalar da muke samu watan ya wa'annan 'yan farisi ɗin, gwamnati ta shiga, domin nan ba da jima ba akwai wani kwamiti da aka kirkira wanda aka sa watan Alhaji Hamisu Lamido Iyantama shine ciyaman na wannan kwamiti, wanda Hafizu yana ciki, ni ma ina ciki, wanda gwamnati ta yi ƙoƙari an yi taro da duk wani wanda ka sani, security agency, duk wata watan hukuma ta tsaro, mun kira su taro. An yi taro a State Library, an kira 'yan downloading ɗin nan, an gaya musu menene ma ake nufi da watan piracy, sata fasaha. Wasu daga ciki suka taya suka ce wallahi sun jahilci abin, sun ɗauka su in suka ga fim kawai suka ɗauka suka siyar halali ne. Aka gaya musu haramun ne, kuma duk mutumin da ya ɗauki abin da ba nasa ba yi amfani da shi ya siyar ya samu kuɗi, to ya sani Allah yana madakata. Kuma mu da muke da kayan mun ce Allah isa, domin a da kai ka sani idan mutum ya fim tun kan ya je kasuwa a audio kawai ya mai da kuɗinsa. Amma yanzu an waye gari inda muke kirari ana watan samar da sai da fina-finan Hausan ma babu. Yanzu ka shiga post ke siyarwa, an mai da gurin robobi. To wannan kwamiti da aka yi, watan gwamnati ta shiga, an tsawatar da su, an nuna musu illar abun, kuma an gaya musu cewa ba wanda za a sassauta. Bayan haka kuma mun je mun samu mun yi hira da watan masu gidajen kallo. Gidajen kallon nan zamani ya cin mana wanda ba za mu iya rayuwa ba inda ta kasuwancin fina-finai ne, Malam Aminu, dole sai mun yi harkar sinima. Mun zauna da masu sinima, mun zauna da 'yan downloading, mun zauna da masu irin biyu santa ɗin nan da ake faɗi, wanda kuma ba wai mun yi ƙasa a gwiwa ba. Yanzu haka maganar da nake ma, akwai wani gidan TV wacce ba a garin Najeriya take ba, ta damu duk wani wanda yake fidda kuɗin sai fim. Idan kai fim ka saki yau, to yau in an jima da rana za ga suna haska a duniya. Wani gidan fim a Ghana. His Excellency.
To yanzu A yanzu tunda kun binciko kuna kuma sane da ire-iren waɗannan matsaloli, a za a iya cewa kun haɗa kai da gwamnati ko gwamnati ta shige muku gaba wajen ganin cewa za ta taimaka a yi maganin al'amarin.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ku a naku ɓangaren, wani ƙoƙari kuke ganin yanzu zamani ya zo, an bar harkar CD, an bar inda za a je a kasa, wataƙila in ma mutum suna so ya dai su kalla a wayarsu da komai online abin da ake faɗa.
Online.
Ɗazu darakta yana magana cewa akwai wani sabon wata wani abun nan da aka app da aka gabatar ko
Ƙwarai da gaske. Haka, wannan gaskiya ne.
Aka gabatar.
waɗanda za ka bata. Kuna ƙoƙarin ku zamanantar da abun ne ya zamana zamani, ku manta da wancan gargajiyancin tsarin, ko kuma a'a so kuke ku haɗa guda biyu domin ganin cewa kun jefi tsuntsu biyu
Ka san ita shi duk duniya inda ake yin fim, ai audience biyu ne da kai.
Eh, eh. To,
Da akwai masses, da akwai classic audience.
to,
Classic audience in the sense shine yanzu alal misali, for example, yanzu kamar film house, ai kaga is a classical waje,
eh.
Ƙwarai da gaske.
waje ne daban. Theater ne da yawa. Kamar yanzu in ka to yanzu alal misali yanzu kamar Eldorado, kaga ai one single screen ne, masses area ne. To shi ma harkar wannan na downloading da online, to shi ma abin da zamuyi kenan.
Downloading.
Za a yi online wanda zai sayi data ya kunna a wayarsa ya gani. Muna da app da kuma da kamar da na kuke shi.
Mm.
Muna da wannan tsarin.
Mm.
Sai kuma muna da tsari kuma za mu je mu kuma masu yin downloading, wanda su ma za a bi su, su ma za a ba su wasu dinga yi. To amma a cikin tsarin da kuma wani tsari ake ƙoƙari a fito da shi ƙarƙashin shi mai girma Alhaji na Baba Karami.
Mm.
Idan yanzu muka baka fim ɗin haka, muka baka fim kai downloading, ai za ka iya gaba kowa da kowa.
Mm.
To baka za a yi ba.
Eh, eh.
Za a ɗura ma guda 10 a ciki. To guda 10 za ka iya ba wa mutum.
In suka yana zai iya ƙarewa guda 10?
Yana ƙarewa guda 10 shikenan. Sannan kuma kai kuma da aka baka, baka iya ba wani ba.
Mm. Yauwa. Wato nan mai amfanin mutum ɗaya ne.
Ba zai wani ba zai kwafa ba. Na mai amfanin mutum ɗaya ne.
Eh, eh.
Ka gane, kaga idan ya ƙare an ka sai guda 10, to kaga sai ka ƙara koma ka ƙara siya.
Sai ka ƙara, eh.
Me kuma aka baka in nan aka ba ku fim ɗaya shikenan, sai shi su kaga za su ba su ƙara farisi kan farisi.
Wannan gaskiya ne.
To wannan za a iya ce hanya ce da za ta iya cewa za ta yi maganin cin hakki ma
Yawwa.
Eh, ba
da ake ƙorafin su
Yawwa.
gaskiya ne.
wayannan suna yi shi ma zaune za su samu cikin tsari mai kuma fim in mora
Eh, eh mura.
Ya mora.
su ma kuma su mora. Ya kuke ganin sun karɓi wannan sabbin dabaru ko
Eh,
Ai sun fi
kuma har
bayan shi Hafizu ya manta bayan wannan, ka
sake.
eh.
san a watan an yi amfani da ilimi, an yi amfani da ƙwaƙwale.
Mm.
Shin idan aka fito da wannan tsarin, mutum ya za a yi recording? To idan kai ɗan downloading aka baka, to babu yadda za ka yi ka recording.
Mm.
Sai aka ce akwai screen recording da ake. To waɗanda suka ƙirƙiri wannan abun, shi ma screen recording ɗin sun yi beating ɗinsa.
Mm.
Idan an baka, an baka, babu yadda za ka yi ka recording ɗin shi.
To ai ina zaton duk mai siya zai so ya kalli abu ingantacce mai kyau.
Wannan haka yake.
Su ko da ka sa ka jona a jiki ka kalla
Zai katse, zai katse,
Eh,
zai katse kenan.
zai katse.
Abun ba zai yanda ake buƙata ba.
Ba zai ba yawwa eh.
eh,
Na san kuna da ƙididdigar irin illar da waɗannan mutane suka yi wa masana'antar.
gaskiya ne.
Miliyoyin kuɗaɗe ne masu nauyi.
Gaskiya ne.
Kuna zaton cewa da wannan tsarin waɗannan kuɗaɗen za su dawo kuma har a ninka abin da ake abun nan, musamman tattalin arzikin masana'antar zai haɓaka?
Insha Allah ya in ka duba ma yanzu for
Wannan gaskiya ne.
Eh.
now za ka fara duba gabaki ɗaya, ai za ga kamar masana'antar fim ta yi ƙasa.
Mm. Sosai.
To ba ƙasa ta yi ba.
Eh.
Ai duk lokacin da in gyara ya zo za a yi gyara, wannan zai ɗau nan, zai ɗau nan, zai ɗau nan. Ai dama haka abin yake kasancewa. To wannan abin is a blessing to film industry. To amma mutane masu son kansu suke ganin ai kamar harkar ta lalace, a'a ba lalacewa ta yi ba.
Eh.
Tun da yanzu alal misali for example yanzu ai da akwai kuma gidajen talabijin da su ma aka zo aka dinga zaka kowa zai kowane irin fim. Kaga su ma sun dakatar sun ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza.
Sun ba da ƙa'idoji da tsari.
Sun ba ƙa'idoji. To kaga wannan
Mm.
Gaskiya ne wannan.
ƙa'idojin duk shine zai taimaki mutum.
Mm.
To amma ka san ni abin kamar na gaya ma farko hirar mu ta farko, kowa so yake ni ba masana'antar fim ake kallo ba. So nake bari na zo ne kuɗi da harkar fim na kai kuɗin waje.
Yanzu
Maimakon kuɗin da ya baka inda aka ba kuɗi a cikin fim. Kamar yanzu alal misali mutane suka samu manyan kuɗaɗe a cikin harkar fim ɗin gabaki ɗaya.
eh, eh.
In ka je ka dubi industry gabaki ɗaya za ka ga sun fita da kuɗin waje. Sannan kuma sai su zo su ƙara tatsa. To su ne duk wani abun ya katse musu. Amma duk full time film maker mai son fim za ka ga yana nan kuma yana so a gyara harkar.
Masha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ku da kuke cikin wannan kwamiti, an ba ku wani, an ƙayyade muku lokacin da za ku gudanar da ayyukanku ne ku ajiye wasu su ɗora, ko kuma ku har illa ma sha Allahu ne za ku ci gaba da gabatarwa?
Mm.
Ai sai ka ce wannan abu ba abin da aka ba mu shine mu fito da ƙa'idoji.
To ya abin yake? Eh. To.
Wannan gaskiya ne.
Muka fito da ƙa'idoji, muka fito su gabaki ɗaya duk abin da muke yi muka gama gabaki ɗaya shi chairman ɗin za mu rubuta report ma gwamnati.
Eh.
Har da shi shugaban hukumar tace fina-finai yake cewa tun da yake kan kujerar ne kuma ya zo gidan gaba san so ma ba taɓa sa kwamiti in sun je sun yi aiki su dinga kawo report ba.
To. Eh. Eh.
To duk muna kai masa report har ma suka ba mu recommendation letter na jin daɗin
Ƙwarai da gaske.
Na jin daɗi.
abubuwan da suke yi. To wannan kaga idan muka zo muka gama aikin mu, mun gama masu nima mun yi signing contract da su.
Mm.
Mun gama da yan download mun signing contract da su. Ga Youth Center an gama da su, ga an kawo masu application an gama da su.
Youth Center.
To mai girma AD ga aikin da aka samu, to gashi mun gama.
To.
Yanzu tun da kaga duk mutumin da zai sa fina-finansa a nan wajen ai kaga ai suna da censor certificate na Kano da na Abuja, kaga zai kama kaga shi nan su suke da makulli.
Mm, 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 mm. Da sauransu.
To kaga ruwansa ne ya ce ya ƙara mana, ruwansa ne kuma ya ce madalla mun gode.
Eh, eh. An ɗan ware muku ɗan allowance allowance ne na wannan hidimar ko kishi kuke yi kuke?
A da akwai kishi, a ba wani allowance, kishi muke.
Akwai ɗan allowance. Babu?
To ai ni yanzu allowance me zaka bani? Ai
Wato Malam Aminu,
A'a, a'a, to ai yawanci za ka ga kwamiti in an
sai na ba kwamiti allowance.
za ka ji
kafa akan ba da allowance.
A no, no, no.
idan Hafizu zai gaya ma magana ta haƙiƙa, wallahi da kuɗin jikinmu muke yi don kishin abun.
Eh. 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 To alhamdulillah. To wannan ya sa yanzu za mu ga irin yanayin da ke samu. Kama daga bisani idan muka tafi hutu za mu dawo mu ɗora da fitattu 10 inda Abubakar Habib Ibrahim zai shigo mu ji irin jerin fina-finan da suke rabkayya a cikin wannan mako a Kano.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri, inda a wannan yanayi na ga fili ga mai doki kun ga yadda muka tattauna da waɗannan fitattun haziƙan mambobi na wannan kwamitin da suke neman mafita. A yanzu a zangon fitattu 10 muna shirin dakon Abubakar Habib Ibrahim domin ganin irin karafkiyar da ake ɗauke da ita a wannan mako. A wancan satin akwai fina-finai waɗanda musamman na al'amarin kamar faɗan makiyaya da manoman nan sun yi tasiri. Haka zalika akwai shiri wanda ya zo da matsalar fyaɗe, duk suna abin nan. Yawanci akwai fina-finai da ake gabatarwa a cikin masana'antar musamman a halin yanzu. Ina ganin akwai buƙatar duba kan matsalolin da ake fama da su, tunda yanzu ana ƙoƙarin a koma sinemu a rinƙa nuna mutane tun daga nan su fara ɗaukan darussan da ake so a nuna musu a masana'antar. Ko me kuka gani a kai abin?
Wannan gaskiya ne.
Eh to amma ka san yanzu da akwai wani issue da ni nake kalla.
Eh.
Issue ɗin shine normally yawanci duk fina-finan Hausa za ka gansu kurin yawanci Bahaushe ne kurin yake kallon su.
To.
Ya kamata mu fara yin fina-finai masu international appeal.
Eh, ga Abubakar gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
Gaskiya ne.
Ana maka.
Amma da kasara.
An ce ƙaramin su babban su, yau ni ne babban babban.
Eh to kuma ai dole a baka girman yau.
Eh, eh, gabaki ɗaya.
Dole a bashi girma, gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Ya kamata mu fara yin fina-finai masu international appeal wanda kowa zai iya kallo.
To.
Kaga kamar yanzu alal misali kana kallon American film, kowa na kallon American film.
Kowa yana kallo.
Kowa na kallon Indian film. To ya kamata mu ma fina-finan Hausa a fara irin wannan fina-finan wanda kowa in ya kalle su zai iya kallon su kurin ba sai Bahaushe ba.
Eh. Da za su abun nan.
In ka je ka yi analysis gaba ki ɗaya, duk yawanci masu kallon fim ɗin Hausa Hausawa ne.
To shikenan. Bari mu ga Abubakar wane fina-finai ne a wannan makon. A darakta yana magana cewa akwai buƙatar yanzu a rinƙa yin fina-finai wanda kowa zai kalla ba sai Bahaushe ba. Duk mai jin Hausa ko mai sha'awar al'adun Hausa a duniya gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Shin muna da irin waɗannan ne a cikin jerin fitattun fina-finan da ake da su a wannan makon ko kuma ya?
Gaskiya ne, alhamdulillah, ka san kullum akan samu ci gaba kamar yadda yake faɗa. To na ga gaskiya masu su tun daga kan marubuta ma tukunna har zuwa masu shiryawa da masu ba da umarni da su kansu jaruman.
Eh. Eh.
Kowa yana ƙoƙarin cewa ya ba da shi tallafin na wajen inganta waɗannan fina-finan da suke zuwa mana ga akwatunan talabijin.
To.
Domin gaskiya akwai ƙoƙarin yin hakan, na lura da haka.
To alhamdulillah, bari mu ga mu saurare ka mu ji me ake da su a wannan makon.
Gaskiya ne. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Kamar yadda aka saba, suna na Abubakar Habib Ibrahim wanda kuke wa kirari da ɗan ƙaramin su babban su nake cewa barkanmu da shigowa cikin wannan shahararren shirin. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci, shirin da muka karɓa hukuncin sai zo mana a na 10 shine Mayafin Sharri wanda ya zo daga wani shahararren kamfani na Media Art.
Laure, dan Allah ki dan kula mun da suyan naman ta, zan dan zaga ban ɗaki.
To, ba matsala, sai kin dawo.
Laure, Laure, zo, zo, haba zo Allah. Rai ya riga da ya biya. Saboda haka ki je ki dan samun ko yanka biyu ne na mai da mugun yau.
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Ta yaya da hankalinki kuma da aurenki amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata?
A'a, nama ake ci haka Baraka?
Nama yanke shi, bismillah.
Ah, abin arziki? A bari mu ci rabon mai juna biyu. To, na gode. Maltinan fa, akwai kofi nan kusa ne, ki dan zuba min kaɗan da ɗan mai da wannan mugun ya. Ba inda za ni.
Daga labarin mai mayafin shari wanda ya zo da kamfanin Media Suit wanda ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen ƙwararren mai ba da umarni wato Ali Muhammad. Muna ɗauke da wani shahararren shiri, ko kuma in ce Hussein Muhammad shi ya samu damar ba da umarni shirin. Muna ɗauke da wani shahararren shiri wanda ya dace nasara ya zo mana ana tara. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Zubaida. Shirin Zubaida shiri ne da ya zo daga kamfanin MMI Investment wanda yake daga garin Jos.
Kaga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi don ni ba matar yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka. Ina son ka so mara misaltuwa.
Shi yasa kike so ki ga bayana?
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Kin san na kashe mutum.
Zubaida.
Ashe duk kina sanar da abubuwan da kika shirya.
Har yanzu ka ƙara tsakanin ado.
Akwai ranar da nake cikin gidan nan naki da dare biki sani ba.
Zubaida.
Daga labarin Zubaida wanda ya zo daga kamfanin MMI Investment muna ɗauke da wani mashahurin shiri shi ma da kakke wanda ya da ƙirji ya zo mana ana takwas. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Indarai. Shirin Indarai shiri ne da ya zo daga kamfanin Yar Agadas Movies.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Ka tabbata ba? A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin, don haka you are my primary suspect.
Me kake nufi, ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Daga shirin da ya daki ƙirji ya zo mana ana takwas, shirin da ke kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Garzalimi ko Baballa Hayatu, Abba El Mustapha, Salis S Fulani da dai sauransu. Muna kunshe da wasu ɗimbin jarumai wanda suka fito suka kewa cikin salon labari wanda ya zo mana ana bakwai. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Daud, wanda yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, ga Alasan Kwalli, Bilkisu Abdullahi tare da haɗin gwiwar Hauwa Maina, fitaccen jaruma wanda ta daɗe tana kai kawo a cikin wani masana'anta ta Kano, wacce ta riga mu gidan gaskiya, sai dai mu yi mata addu'ar dacewa da wanda suka riga mu. Fatan mu ma idan muka taho tafiyar Allah ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ba kallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci, shirin nan ya samu kyakkyawan shiri ne daga fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya. Sannan kuma ƙwararren ba da umarni har ila yau dai Sunusi Oscar Popotu shi ne samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na Daud. Shirin Daud shi ma shiri ne da ya kai kawo a cikin wani masana'anta ta Kano, sannan kuma ya zo mana ana bakwai ne dangane da irin tasirin rubutun da ya samu a cikin wani masana'anta ta Kano.
Iyayena sun sha wahala baban Maimuna. Babana har fasa dutse ya yi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ne ma su huta.
Ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan? Abubuwa sun ƙara tsada.
Na san kana cikin damuwa.
Yaushe hankalina zai kwanta in samu natsuwa bayan ban gama sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min akan ki ba?
Dawud, Dawud yana nan fitowa.
Labarin da muka karɓa hukuncin sai zo mana ana shi da fitaccen shiri ne wanda ya zo daga wani ƙasaitaccen kamfani wanda ya daɗe yana kai kawo shi ma da mashahuran jarumansa wanda suka fito suka kewa a cikin wani salon labarin sa wanda yake kira da Matan Zamani. Shirin Matan Zamani shiri ne da ya zo daga kamfanin CRC Movies. Kamfanin CRC ya zakulo wasu fitattun jarumai ne tsofaffin zuma wanda Hausawa sukan ce da ita akan magani, wanda ya haɗar da Jamila na Gudu, ga fitaccen jaruma har ila yau dai wato Halima Yusuf Atete, ita ma ba a barta a baya ba. Duk sun fito sun zagaya tare da haɗin gwiwar fitattun jarumai wanda ya haɗar da Ali Nuhu, Garzali Miko da dai sauransu. Duk su fito sun kewaya cikin wannan shaharar shirin wanda ake kira da Matan Zamani. Shirin Matan Zamani shiri ne da yake nuni da irin illar yaudara da akan yi tsakanin masu neman aure a cikin wannan zamani da muke ciki da kuma ma'auratan ma da suke zamantakewar rayuwar aure. Wani kasaitaccen shirin na Matan Zamani shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Naziru Dan Hajiya. Sannan kuma har ila yau dai Alugum Zak Sak ba a bar shi a baya ba, domin shi ma ya zaburo jikinsa ya zo ya ba da umarnin wannan shahararren shirin na Matan Zamani.
Ni ba na buƙatar komai. Ina so ne kawai na taimaka wa kaina da kuma ƙanwata.
To sana'ar mu ita ce zamba cikin aminci.
Kai? Hajiya, sata fa kuke kenan.
Eh to, za ki iya kiransa da suna sata. Amma da zai fi kyau ki kira shi da zamba cikin aminci.
Me yasa kike so na kai kaina ga halaka?
Aiki za a ya kai.
Na sha wahala wallahi.
Ba abin da ba zan iya maka ba.
Ke kin yi ragon azanci, kin ɗauka cewa ke kaɗai kika iya wasa.
Gobe ma da safe zan juya.
Kuma sai na ganki da 'yan abubuwa ga su.
Sai hajiyar mu uwar shagalallu.
Babu asara ko faɗuwa a cikin harkata.
O hajiya, o hajiya. Barka da wuta.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Da shirin Matan Zamani za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mu shakata, sannan mu gangara shirinmu na biyar har izuwa na ɗaya.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirinmu na mu shakata mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Wayo mijina, ƙaunar kana zamani. Babu kamar ka a faɗin duniyar nan. Taho mu zauna kana nan a raina. Riƙe amana ba za mu rabe ba. Kar da ka juyan baya a duniyar nan. Ni duniyar nan tana bani tsoro, rashin amana ta babba da yaro. Zan so ka gane ka yo sauraro, alƙawari na da fatan yana nan. Kar da ka ce zuciya ta ki yarda, da kai kaɗai ne mijina na yarda. Na tabbata ai kai ma za ka shaida, ka san ina son ka kai ma hakan nan.
Waƙar da ta fito a cikin shahararren shirin nan na Gida Uku kenan, wanda ya zo da kamfanin S Fulani Production, wanda ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Naziru Dan Hajiya, sannan kuma ƙwararre ba da umarni har ila yau dai Sunusi Oscar Popotu shine samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Gida Uku. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da muka karɓa kunci sai zo mana a na biyar. Idan 'yan kallo suka yi duba ga akwatin talabijin ɗinmu za su gano cewa shine Ƙarshen Mudi, wanda ya zo da kamfanin Hali Dubu Megabis. Kamfanin Hali Dubu ya zakulo wannan shahararren shirin nasa ne wanda ya samu watar wannan fitaccen jarumin wato Sadiq Sani Sadiq, wanda ya fito a matsayinsa na Mudi, wanda yake tafkata asa a cikin wani shahararren shirin na Ƙarshen Mudi.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ke mai goro? Yaki, nawa nawa ne goron naki?
Da ɗan 10 da ɗan 20 da ɗan 50.
Ke kwa 'yan mata goron 50 50, wato da ke a haɗa.
Ai Mudi ba shi da kirki. Dattijan banza ne kake ganin sa.
Ƙarshen Mudi.
Labarin da muka karɓi bakuncin sai ya zo mana a na huɗu kasaitaccen shiri ne shi ma da ya dirar mika ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Kamfa Motion Pictures. Kamfanin Kamfa Motion Pictures ya zakulo wani shahararren shirin sa ne wanda yake kira da Zan Rayu da Ke. Shirin Zan Rayu da Ke shiri ne da yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Hafsat Idris, Lawan Ahmad da dai sauransu wanda suka fito suka kewa a cikin wani shahararren shirin na Zan Rayu da Ke, shirin da yake kunshe da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai soyayya ce take kulluwa tsakanin wasu ma'abota guda biyu, amma lallai abubuwan ya kasance musu da ƙalubale a cikinsa. Idan muka duba ko kuma idan muka kalli wannan kasaitaccen shirin za mu gane irin abubuwan da ya kasance musu ƙalubale kuma yake zame musu tarnaki a cikin wannan kasaitaccen shirin na Zan Rayu da Ke, wanda ya zo daga kamfanin Kamfa Motion Pictures.
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantakar da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda za ki je sai na riƙa binki, sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji da zai shigo rayuwarki. Da ke kaɗai zan iya rayuwa. Zan rayu da ke.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana uku kasaitaccen shiri ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Yamsa Multimedia. Kamfanin Yamsa kamfani ne da ya zo da wani shaharar shirin sai wanda yake kira da Ruwan Dare, shirin da yake ƙunshi da ɗimbin jarumai irin Sadiq Sani Sadiq, ga fitaccen jarumi har ila yau dai Abba El Mustapha, Aminu Sharif Momo, Jamila Na Gudu, Rahama Sadau da dai sauransu duk su fito sun kewa a cikin wani kasaitaccen shirin wanda ake kira da Ruwan Dare, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da gujen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Yasin Awwal. Har ida yau dai Yasin Awwal shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin da Ruwan Dare. Shirin Ruwan Dare shiri ne da ya ƙirji ya zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Yaran nan nema kai ka gan kuɗin da yake ɗiba. Yanzu haka magana da nake gaya ma da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ila, ai dole na fara training.
Babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya.
Shi wannan yaron fa Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe kwata-kwata shekarun shi 33.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Labarin da ya dace nasara zo mana anabi kasaitaccen shiri ne wanda ake kiransa da Hayin Sallah, wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Magamagumo Production. Kamfanin Magamagumo Production ya zo da wani ke kasaitaccen shirinsa ne wanda yake kira da Hayin Sallau, wanda ya samu wata yayar wasu fitattun jarumai irin su Jamila da Gudu, Rabi'u Rikadawa, Alasan Kwalle da dai sauransu. Shirin da yake kunshe da wasu ƙalubale guda biyu wanda ya kasance yana ci mana tuwa ƙwarya a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kano a cikin kuma al'umma. Wannan abubuwa guda biyun ya haɗar da shirka wanda yake faruwa, sannan kuma ga irin illolin hakkewa 'ya'ya mata da yake faruwa, kuma da irin hukuncin da ya kamata ake ɗauka a bisa irin mutanen da suke da wannan ta'adar. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya samu kasaitaccen shiri da gwaje fitaccen mashirin shirin fina-finan na wato Yunusa Ma'azu, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Algum Zak shi ne samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya dace nasara zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da ba na taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓawa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Labarin da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya mashahurin shiri ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Khalifa Investment Nigeria Limited, wanda ya yi lakabi da Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da yake kunshe wasu ɗimbin jarumai irin su Baballa Hayatu, Hadiza Muhammad, Rabiu Rikadawa, ga fitacciyar jaruma Bilkis Abdullahi, duk sun fito sun kewa a cikin wani kasaitaccen shirin wanda ake kira da Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da yake ɗauke da wani darasi inda za mu ga cewa lallai illan faɗace-faɗace da ake fama a cikin al'umma abu ne da ya kamata a ƙaurace musu, domin ɗimbin dukiyoyi da rayuka akan rasa a bisa irin wannan ta'ada. Wani shahararren shirin na Wata Ruga shi ma ya samu kyakkyawan shiri ne lokacin fitaccen mashirin shirin fina-finan nan namu wato Naziru Ɗan Hajiya, sannan kuma Algum Zak har ila yau dai shine samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da riƙe ƙirji yau nasara ya zo mana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
Wata Riga.
Da shirin Wata Ruga muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. To Aminu Sharif, kaga da yadda abin ya kasance, shirin Wata Ruga har ila yau da shi ya ƙara dukan ƙirji ya zo mana a na ɗaya.
Har yanzu wannan matsala ta makiyaya da manoma tana damun mutane, ita tana janyo rigingimu a kullum, kuma ana kisan sari kanoki, wannan ya jefa ma wannan laifi, wannan shi yasa ake ganin girman masana'antar Kano, saboda tana zakulo matsaloli domin ta ilmantar, musamman ma abubuwan da suke faruwa.
Wannan ya rage ina ku. Baya ga wannan kuma akwai maganar shi ta waɗannan fina-finai. Ya za a yi kun manta da tsohon kasuwa ne ko za a ci gaba da kai fina-finan kasuwa ne mutane su samu tun daga sabon tsari yanzu da kuke cikinsa a kai?
To Malam Aminu, ka yi kalmar cewa mun manta da wata tsohuwar kasuwa.
Eh.
Gaskiya zamani ya riske mu.
To.
A yanzu haka wannan kwamitin mun yi tsarin idan aka yi fina-finan akwai gurare wanda muka ware su wanda za a dinga kai fina-finan.
Eh. To.
Akwai supermarket, akwai joint joint inda ake zuwa kamar su Yahuza a ci abinci ko wasu abubuwa.
Eh.
Duk inda ka san joint ne.
Katafaren manya-manyan shaguna da kuma haɗaka ta mutane da
Wajen mahaɗa kenan.
Haɗaka.
ake cin abinci ko shaƙatawa.
To alhamdulillah.
Duk za a je a kai.
Bayan haka kuma ba mu zauna iya nan ba, sai muka fita watan abin da ake cewa neighboring countries, kamar ƙasashen da suka yi maƙota kamar Niger, Ghana, Cameroon, duk da wanda suka yi maƙotaka yauwa.
Eh, maƙota ƙasashe, eh. Duk dai za a kai. Ƙafa da ƙafa za ku kai ko za ku yi wani matsuguni ne na musamman?
Kamar yadda na gaya ma, gwamnati ta shige mu kuma ta ba mu watan an ba mu ilimin ya za mu kai kayan nan a doka.
Eh. Bi ma'ana ina nufin akwai ɗan abun da ake ɗan katako kaga ana direwa da
Na
Eh,
sunan abu ana.
ba irin wannan.
to ba irin wannan za mu yi ba, akwai matsuguni da aka bayar wanda idan aka je su can ƙasar akwai wakilai da mutanen mu da za a je a ajiye a gurin,
Ba irin wannan za a yi ba? To, na musamman. To. To.
Ai ka san, ai
wanda duk wanda yake so zai je gurin.
Eh, darakta, magana premier fa. Ya za ku yi magana premier?
eh, za mu yi magana ka san bari ɗan kama chip in akan magana ba. Ai ka san ya kamata mun ga tunani as entrepreneurs ba as business people ba, ka gane?
Eh. Eh.
Gaskiya ne.
Ka gane bambanci shi kenan.
To na fahimta. Ya za a yi mutum ya kalli fim a yanar gizo?
Sai kuma again za mu a yanar gizo yanzu alal misali duk za a yi fim haka za mu dinga premiere ɗinsa.
To a yanar gizo.
A yanar gizo ranar aka yi shi ba ƙara ganinsa ba shi kenan.
Eh. Eh.
Sai kuma daga baya za a ce za a yi premiere fim lokaci kaza, za a yi premiere fim gobe, gobe nawa ga wata?
Ƙwarai da gaske.
A ce kamar za a yi gobe ƙarfe 1.
Ƙarfe 1 to za a yi premiere ɗinsa rana ɗaya to ƙarfe za a nuna shi wannan for premiere show. In aka gama shi kenan sai kuma zuwa lokaci kuma sai a dinga sa shi kuma bit by bit.
Eh. Ya ɗauke kenan. To alhamdulillah, gaskiya tsarin zai zo da kyau kuma muna fatan cewa masu kallo da masu ruwa da tsaki za su mori al'amarin yadda ya kamata.
Masha Allah.
Ganin wannan kasance ku manyan baƙi, akwai yar kyauta ta musamman. Ganin shi wannan shiri yanda yake abu ne wanda ba za a iya cewa ko kuɗi ko wata alfarma za ta iya samu.
Eh,
Abu ne muke ganin cewa kun cancanta ku samu wanda zai zama muku cewa ba za ku manta da tsarin yanda yake ba a ko da yaushe. Ina ganin za ku ɗauka kowa ɗaiɗai sai ɗauka bismillah daga shi wannan
gaskiya ne.
To sai shi ya fara ɗauka ko?
shiri na kundin Kano. Ɗauki ɗaya sai ka bashi ɗaya shi ma sai abun nan.
To alhamdulillah.
Kaga ya samu abin shi ma ɗan eh.
Ya samu. Na ba ku dama kwa iya buɗewa ai.
Eh, to
Mu buɗe wai?
Ya ku buɗe mana ku gani ko sai kun ji.
ni wannan ya zama abin tarihi a gare ni.
Eh.
Yau na zo Arewa ta bani kyauta.
Eh.
Bayan na buɗe zan je in samu guri watan inda yafi ko ina security a gidana aje.
To alhamdulillah.
Domin na sa abin alfahari na ne wannan. Na zo show ɗin Malam Aminu da ƙaramin su babban su, amma na ƙwace sunan yau.
Masha Allah.
Ai ka ƙwace suna an baka ai.
To shi kenan. To muna godiya. Masu kallo duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Akan kuna da ƙorafi, shawara ko kuma ci gaba da tattauna akan wannan matsala da muka tattauna, kwa iya biyo mu a handle ɗin su waɗannan masu shirya fina-finai Hafizu Bello da kuma Sani Abdullahi Sani, ko kuma ku tafi kai tsaye zuwa handle ɗina AA Sharif a Twitter ko a Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya zo ga akwatin talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar da kuma Abubakar Habib Ibrahim da muka gabatar tare, nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.
Gaskiya ne.
Bismillah. Thank you very much.
Ai darakta ina ganin sai ka bani naka ɗan.
Yawwa. Eh? Eh?